Saboda ni yanzu inda ta aka buga aka bi tuni wannan wanda ka kama su, Abdurrahman, da tuni ka sare musu kai. Mi ake da su? In aka yi lissafi a cikin Nijar, mutum nawa aka yi juyin mulki aka kashe? Ina wanda ya magana? Wannan mutanen da su ne ake so da waɗanda suke goyuwa bayan su. In aka buɗe iyakan nan, za a kama zalunci cikin ƙasarmu. In ba a kashe su ba, to a rihe bakin iyaka. Ba mu nema ba har yanzu. Wannan sabbi wanda ka nema a buɗe, mun yarda da su, a yi haɗin kan da su. Kuma abin da nake so da kai yanzu, ya kamata a yi magana Najeriya, yaƙi wancan da aka yi na Biafra, tunda suka rihe mu wuta, a nemi diyya ta sojojin ƙasarmu wanda suka mutu. Muna son diyyarsu. Faransa, Indochine, Alger, waɗanda suka yi yaƙi da sojojin ƙasarmu, a nemo incinsu, su ma a nemo haƙƙinsu, a biya diyyarsu da zuri'arsu. Kawai Abdurrahman Tchiani shi ma wannan rikicin kan mu shi, ku kuma ɗiyanmu soji da jikokinmu da yayinmu da ƙanninmu, duk duniya ta saki. Har yanzu ɗan Nijar ne a game da kan iko, bai kula ba da talakan ɗan ƙasar shi, bai san ciwon ɗan ƙasar shi ba, babu haɗin kai tare da 'yan ƙasar shi. Kuma mun sani wannan dalilin Faransa ne. To a komo yanzu, mu muka aihe ku talaka, mun gani kuma saboda da tsaronmu ne kuke. To ku komo a yi haɗin kan duka, yanzu neman shi muke.